Barka da wannan lokaci, suna na Fuad Omar, kuna sauraron mu on Qibla FM. Akwai wani breaking development. Babban kotu na ƙasar Nigeria, Supreme Court of Nigeria, ta ba da verdict game da wato case tsakanin Abba Kabir Yusuf da Governor Yusuf. Governor Yusuf da APC sun kai kara, suka ce wai a cire Abba Kabir Yusuf kan kujeran governor. Wato kananun kotunan da aka tafi sun yi ra'ayi da wato APC, sun ce a cire Abba Kabir Yusuf. Abba ya je da appeal all the way to the Supreme Court of Nigeria. Yanzu yanzu nan kotun ta ba da verdict, ta ce ba za a cire Abba ba, a bar shi kan kujeran, shine governor na jihar Kano. Ta side da Abba. A wani quick quick details, sannan daga baya mun zo mu yi cikakken magana right here on Qibla FM. Kamar da muka yi muku magana nan, muna zuwa muku da latest update kowane lokaci. A wannan case in ga on Qibla FM mun yi magana game da shi in details. Mun gaya muku wato tun farko da muka yi tattaunawa, akwai abin da na gama Brother Ibrahim, mun karanta dokan nan wanda muka cire cikin wato dokokin Najeriya, ya nuna karara yadda za kidaya kuri'u. Da na karanta wannan dokan kan Qibla FM, na yi fassarar dokan, shaka samu wasu mutane suna cewa, "Brother Fuad, kai baka san yadda dokan Najeriya ke aiki ba, wato ƙaramin kotun ta yi daidai, ai Abban bai kamata a kidaye wannan kuri'un ba, domin kaza." Na ce a'a, dokan ta ce wai inda official INEC ko ba stamp ba, inda ta tabbatar, ya tabbatar kaman cikin takardar da aka record wannan wato kuri'un nan official document ne, yana da wannan dama ya kidaya wannan kuri'un nan. To shine abin da John Okoro, wani cikin alkalai daga Supreme Court, da ya karanta wannan hukuncin da aka yanke yau, ya ce wai wannan wato vote un da aka cire cikin kuri'un da aka cire na Abba, wato over 165,663, 663, bayan an cire aka ce wai Gawuna Yusuf ya kada shin, wai a koma a ba Abba wannan kuri'un nan, a kidaya ba Abba, wai dole ne a kidaya. Abin da ya sa Supreme Court ta ce dole ne a kidaya, wai na farko wannan takaddan da aka kawo aka gwada wannan kuri'un kansu takarda ne na INEC, akwai alama kamar takardar INEC ne, akwai stamp, wato logo na kai. Bi mana wannan karaman kotun da ta ce a cire ai wulgi da wannan vote un, in ji Supreme Court, wai ta yi kuskure, domin ya kamata da ta tabbatar ta gane kamar takardar INEC ne, inda ta confirm bai kamata da ta ce a sauke Abba ba. Amma she wannan karaman kotu, appeals court, sai ta yi ra'ayi ta ce a cire Abba. To Supreme Court ta gyara abin, ta ce wai mistake ne, Abba ya ci gaba da aiki shi, wai Abba ya ci gaba da aikin shi. Shi sa abin da zai faru yanzu ne, Gawuna Yusuf da APC an gama da su, ba inda za su, domin wannan babban kotun kasa kenan na Najeriya. In aka defeating ka wurin nan, ba inda za ka. Shi sa yanzu ga Abba zai ci gaba da aikin shi ne. Aiki da yawa na gaban Abba da wato yake so ya yi ma Kano. Wannan kuma shani kuma legally kenan, legal process yi work out. Muna wish Kano well, muna wish mutane Nigeria well, muna yi ma Abba Kabir Yusuf fatan alkhairi. Mun dawo back onto Qibla FM, mu zo mu yi cikakken magana. Eh, mun dawo don wannan victory ne ma Kano, victory ne kuma ma Nigeria, ba victory mutum ɗaya ba ne, na Nigeria ne. Shi sa duk waɗanda yake suna jin daɗi rule of law yana aiki, to ina ce za su applaud abin da Supreme Court of Nigeria ta yi, domin wani abu ne da yake wasu suna kallo kaman APC suke da gwamnatin kasa, shi yasa sun yi su je su yi wani cuku-cuku daga Supreme Court. To an waye gari Supreme Court ta ba da The opposite expectations na mutanen APC. Amma wannan appeals court da kananun kotun da suka je suka bada wancan decision nan, ya kamata a ja su, a gyara musu fahimtar dokokin nan. Shine abin da zan kara, domin wani abu ne da yake mu da muke bayan teku America mun ya mun gane abin da dokar Najeriya ya faɗi. Ina ga wannan kotunan nan, ina ga wannan kotunan nan. Mun zo mu yi magana shortly. Until then, suna na Fuad Umar, Kibla FM, na ce muku peace.